Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 34. Tafiyar kusan mintuna 30 da wani abu ya kai sa Habib inda suka nufa. Gida ne mai daidaici da ke cikin sabuwar anguwa, duk da akwai duhun dare, haka suka ajiye motar a can baya da gidan sosai suka ƙarasa da kafa. Kamar yadda masta ya tsara masu su yi, ba su ƙetare magana ko guda ba, duk suka yin. Bayan Khalid ya kammala masa nasa aikin, ya bubbuɗe ko ina, ya shiga ɗakin ƙarshe da ya buɗe. Ƙugu ya riƙe yana mai bin ɗakin da kallo, hannunsa ɗaya rufe da hanci. Lafiyayyen ɗaki ne madaidaici mai ɗauke da toilet a ciki. Sai gado ƙarami na ƙarfe irin na 'yan makaranta da kwanon cin abinci da kofi. Da ka gani dai ɗakin bai da maraba da na 'yan prison. Cikin nutsuwa ya tsaye da idanunsa akan mutumin da ke kwance bisa gadon, fuskarsa buzu-buzu da gashi, har kansa kai ka ce mahaukaci ne. Ya yi datti matuƙa na jiki da na sutura. Ga wani wari da ke fitowa daga jikinsa mai ban tashin hankali, sai dai babu alamar yunwa tattare da shi ko kaɗan. Khalid ya ɗan ja numfashi da ɗage kafaɗa yana zaro sirinji da ke ɗauke da ruwan allura a aljihunsa. Matsawa ya jikin gadon yema mutumin yana zarewa, bai tsaya wasa ba, ya wuf ya fito daga ɗakin yana ma Habib ƙaramin fito alamar ya kammala nasa aikin. Rufe bakin Khalid ke da wuya mutumin ya farka zumbur ya ƙoƙarin miƙewa, sai dai azabar da ta ziyarci jikinsa na harbin da ke a hannunsa da ƙafa wanda masta ya zo ya masa shi a daren shekaran jiya, tamkar yadda aka yi masa, ya sa shi sakin 'yar ƙaramar ƙara. Sai da ya ɗan ja numfashi sannan ya ƙarasa miƙewa da ƙyar yana cizon lip ɗinsa na ƙasa. Ɗakin ya bi da kallo cikin ƙunar rai da zuciya. Tsawon shekaru 2 kenan yake a ciki ba tare da ya san wanda ya kawo sa ba. Tun yana gwada ƙoƙarin fita har ma ya haƙura ya sa masarautar Ubangiji ido. Ana ba shi abinci wadatacce, ana kuma kula da lafiyarsa, amma akan bugar da shi da maganin barci a wasu lokutan ta hanyar abincin da ake bashi. Kamar shekaran jiya sai da aka busar da shi sannan aka harbar masa kafarsa da hannu. Gigitar shigar bullet da azaba ya sa shi farkawa, sai dai bai ga wanda ya harbe san ba dan har ya fice a ɗaki. Sai bayan kusan awa guda ya jigata matuƙa sannan yaronsa ɗaya da ya yarda da shi fiye da kowa ya shigo. Cikin wata sabuwar azabar ya cire masa bullet ɗin yana zuba masa magungunan da har yanzu da ya farka ba za su bar gigita shi ba. Jin kamar ana magana ta bayan windo ne ya saka shi nutsuwa yana saurare. Tabbas komai ya shiga kunnuwansa tamkar yadda masta ya fata, kuma ya yi yunkurin ganin ya gwada miƙewa ya gudu. Cikin azamar zogi da kafarsa ke masa da raɗaɗi ya miƙe da ƙyar, dan bayan cire bullet ɗin ko paracetamol masta bai bashi ba don rage zafin ciwon. Gwada buɗe ƙofar ya sai ko gata ta buɗe, jikinsa har rawa yake yi wajen turo ilahirin jikinsa waje. Sosai dan gani yake yi mafarki yake tamkar yadda ya saba, sai dai ganin ya fito falon sosai ya sa shi saki wata dariyar ƙunar rai da zuciya tare da jera ma kansa kirari irin na gawurtattun arnan saman dutsen nan. Cikin tafiyar da ke nuna ƙashin kafafunsa sun yi sanyi saboda zaman waje ɗaya, ya nufi hanyar fita ƙofar falon don ya haƙaƙe a ransa yau zai bar gidan nan ko ma ta halin yaya ne. Duk inda auta yake, masta yake ce ma auta yake, sai ya halaka rayuwarsa kafin kowa. Ba kai tsaye suka buɗe masa ƙofar falon ba don kar ya zargi komai, sai da ya ɗan sha wahala kafin ta buɗe. Duk tunaninsa ƙwazonsa ne daga falon ma zuwa tsakar gidan da ƙyar ya iya isowa ƙofar waje, sai dai ita ma a rufe take, don haka ya tunanin haura katanga. Sai dai ita ma a rufe take, don haka ya tunanin haura katanga. Kasancewa dukkanin hanyar da za ta bashi sauƙi na barin cikin gida sun bar masa, ya samu damar haura katangar tun da dama horarre ne ba sabo ba. Dukan abin da ke faruwa sai Habib na kallon sa har ya fito cikin layin. Ya jima a kwance bayan durowarsa daga katangar kafin ya ƙara tashi ya fara tafiya cikin haɗa hanya. Cikin sauri Habib ya danna wa masta waya ya sanar masa. Sosai masta ya mamakin yadda aikin ya tafi a sauƙaƙe. Yanke kiran ya maida ga Adam. Adam da ke daga farkon layi a Nafif yana gani ya daga cikin sauri. Maza ka tada Nafif ɗinka ka tare su, gashi nan zuwa. Oke masta, Adam ya faɗa yana ƙoƙarin saka ma Nafif ɗinki. Cikin azama ya bi umarnin masta cikin ɗan shawagi tamkar ya ajiye mutum ya shigo farkon layin. Ya rufas kamar zai juya ya fita, cikin sa'a ya haske mutumin. Ƙasa ya da fitilar sai kuma ya sake haska shi. Tabbatar da shi ɗin ne ya saka shi burga Nafif ɗin zuwa gaban shi. Cikin hanzari ya fito yana ambatar subhanallah, mai gida kana lafiya kuwa? Hannu kawai mutumin ke iya jinjina masa. Cikin matuƙar wahala ya fara magana, ka fitar da ni a layin nan yanzu yanzu. Ko nawa ne zan baka saurayi? Babu damuwa baba. Kaga taho mu je, ko ina kake so zan kai ka. Ina fatan dai lafiya. Bai iya ba mu Adam amsa ba har ya taimaka masa ya shiga Nafef ɗin. Sai da Adam ya tada Nafef ɗin suka bar layin ya dube su daga kwancen da yake a baya. Yaro, ko zaka ara min wayar ka? Babu damuwa baba, gata. Kamar yadda masta ya hasashe nan baka tafila kuwa ya fara loda a wayar ta Adam ɗin. Da farko bata shiga ba kamar yadda suka tsara, sai a na biyu.
Ko da ta shigan kuma su Zaidu ba su ɗaga ba har ta yanke, sai da ya sake kira cikin tashin hankali don su ne kaɗai damarsa a yanzu. Tana gab da tsinkiya Zaidu ya amsa cikin muryar gawutattun marasa ji irin suka tafi la. Zaidu ya fara magana. Kai, waye da duhun daren nan haka ne? Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar mutumin, sanin halin katafilansa baya son jira, ya fara magana da sauri-sauri. Masta ne katafila na. What? Kai Allah, gangan ne wannan. Gagarar da muka yi muku ne ta saka ku fara canza layi na yi mana shigo-shigo da oga? To ku sani ba za ku taɓa sanin ko jin komai ba dan oga ya muku zarra. A karon farko masta ke ce da wata shegiyar mahaukaciyar dariya da har ta ba mu Adam tsoro da mamaki. Duk da a yanda yake haka ya fara jera maka tafila. Dariya da har ta ba mu Adam tsoro da mamaki, duk da a yanda yake haka ya fara jera maka tafila kirarin da shi kaɗai ne ke masa shi duk duniya. Cikin nuna alamar mamaki daga can Zaidu ya ce, kai oga, tabbas ni ne katafila, ka faɗa min kuna ina dan ma kuɓuta daga hannunsu. Maza faɗa min. A'a oga, kai dai faɗa min inda za mu same ka. Ga nan ni da dage a ɓoye muke mu ma saboda farautar mu da ake dare da rana tun bayan ɓacewarka. Wani sanyi ne ya ratsa shi na daɗi, ya miƙa ma Adam wayar akan yema suka tafi laɗin kwatancen inda za su haɗu. Babu musu Adam ya amsa ya kwatanta musu yadda masta ya tsara musu dama tun farko. Tiryan tiryan Adam ya isa har inda su Zaidu suke. Babu musu Adam ya amsa ya kwatanta musu yadda masta ya tsara musu dama tun farko. Tiryan tiryan Adam ya isa har inda su Zaidu suke, waɗanda gaba ɗaya sun canza kamanni daga kagansu kaga 'yan sara suka zam. Sai wani rangaji suke da magana uwa ta bugaggu. Cikin wata irin zabura masta ya miƙe zaune saboda jin muryar su dage. Su ma ihu suka buga da faɗawa cikin NAPEP ɗin. Suka ci kwikwiye su a dole su murna ganin sa suke yi. Adam ya danne dariyarsa da ƙyar yana toshe hanci dan tun da ya ɗauko masa wani shegen wari ke bugar hancinsa. Su kansu Zaidu da suka iya daurewa warin nan har da hawayen dirama kuwa suka yi su a dole ogansu ya dawo. Adam da ke nuna kamar a tsorace yake da su, cikin cewa yake tambayar su ina zai kai su. Musbahu katafila kenan ya duba Adam ɗin sheƙeƙe ya ɗauke kansa yana maida kan masta. Oga, ko ina a hargitse take a yanzu haka don wani na amfani da sunanka yana barna ta maƙudan kuɗaɗe. Ina ga yanzu babu inda ya dace mu kai ka sai wajen su AG, su ne kawai za su baka mafaka har komai ya lafa. Kai kawai masta ya jinjina masu don har yanzu ya lura ba su fahimci akwai harbi a jikinsa ba. Ni yanzu ban da lambar kowa, ta yaya kenan za mu samu wani a cikin su? Zaidu dage kenan ya zaro da babbar wayarsa. Ai oga, kwantar da hankalinka, ina da ita a zane kan kwakuleta ta, bara a danna masa kira. Ba tare da ya jira cewar masa din ba ya danna ma AG kira, ba daga ba sai da tana gab da tsinkewa. AG da ke a tsakiyar su Alhaji Mandi ana sabon mitin ya masa alamar su yi shiru yana kaiwa kunni. Daga nan Zaidu ya ce, hello yan labai, dage ne na masta mai jurar wahalar duniya. What? AG ya faɗa yana miƙewa a zabur. Zaidu da ke sauraron sa ya ce, yes yan labai, yanzu haka muna tare da oga mun tsinto sa a can bayan gari, ya kuma tabbatar mana kai kawai yake son fara gani dan bakinsa da goro. Kai dalla saurara, bana son yaudara, ni shegen yaron nan zai ce yana son gani bayan ya halaka rayuwata? Kama tabbatar masa in har ya bari ido na ya ga nasa to ko kashinsa wani ba zai gane ba, okay? Yana gama faɗa ya yanke kiran. Duk da Zaidu ya ji me AG din ya faɗa sai cewa ai ya ce su karasa yana gidan hutun Alhaji Mande. Masta dai ba jin AG ya ba, da haka ya aminta kawai dan ya san su dage ba za su ci amanarsa ba. Zaidu ne ya dinga nuna ma Adam hanya duk da kuwa shi ma ya sani sarai. Duka abin da ke faruwa masta yana sauraron su ne tiryan tiryan daga gida, da haka yana jin sun ɗauka. Masta ya miƙe ya hau shiri a gaggauce. Yana yi yana waya da Siya Abakar da su ma ke shiri daga can station, yayin da su AG IG su ma suke ke daga can suna jiran tsammani dan masta ya kira su akan samun inda ainihin masta ɗin dan ta'adda yake a daren nan. Cikin ƙanƙanin lokaci masta ya fito cikin shiri yana soke bindigu biyu a cikin jikinsa. Idris, ka kula da komai yadda ya kamata. Ko yaya ka fahimci matsala daga Adam, kai saurin sanar mu dan su AG sun wuce dukan tunanin mai tunani. Oke masta, Allah ya ba da nasara. Kai kawai masta ya jinjina masa sai da ya je ƙofa ya tsaya ya addu'a kafin ya fice cikin zafin naman da Allah ya azurta shi da shi. Mashin ɗin da ke can gefe a fake nufa sai da ya addu'a nan ma ya haye samansa ya masa ki da sauri mai gadi da ya ji motsinsa ya fito ya buɗe masa gate ɗin. Kai kawai masta ya jinjina masa sai da ya je ƙofa ya tsaya ya addu'a kafin ya fice. Akan hanya masta da Siya Abubakar suka haɗu su kusan 20 duk cikin shirin kota kwana. Tun a farkon shiga anguwar da ta tsit alamar mutane sun yi barci suka faka motocin da suke ciki.
Duk fitowa suka yi haka ma masta ya sauka a mashin ɗin nasa yana sauraron abin da ke faruwa daga can ta ɓangaren su Zaidu ta abin da ke a kunnensa. Cikin tawagar yayi Abakar ɗaya ya ƙaraso gaban masta ɗin da bullet proof jacket ya saka masa, yana gyara masa ita, suna magana da yayi Abubakar akan yadda za su zagaye gidan hutun na Alhaji Mande da su AG ke a ciki suna sabon meeting. A can ɓangaren su AG kuwa a kiɗime yake masu Dr. Sufi bayanin wai yaron masta ne ya kira shi akan ga masta ɗin yana nan yana son zuwa inda suke. A zaburar su ma suka miƙe har suna haɗa baki wajen ambatan sunan masta ɗin. Injiniya ya ce, anya kuwa ba ta gadar zare yake neman ƙulla mana ba? Komai ma zai iya dan yaron nan shaidani ne, amma kar ku manta a yanzu muna a gabar neman mafita ne akan iyalanmu da dukiyoyinmu. Ina ganin ko dai ya rasa yanda zai ya gudu ko makamancin haka, shi yasa ya dawo gare mu. Tabbas maganar kana akan hanya ardi. Ina ga mu bashi damar zuwa amma mu tare sa cikin ɓadda kamamuma. Duk sun gamsu da zancen Alhaji Sallau, don haka a take ya ji ya danna kiran nomba ɗin da su zai da suka kira sa. Bugu biyu kuwa suka ɗaga, sai dai ba su yi magana ba. Dr. Sufi da ya amshe wayar a darance ya ce, ya zo, muna son muna jiransa. Ba tare da ya jira cewar su Musbahu ba ya yanke wayar. Murmushi suka yi suna kallon juna ba tare da masta ya lura ba, don kwance yake har yanzu jikinsa babu ƙarfi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso, don dama dai suna gab. Mai gadi da dama ya san da zuwan nasu, suna yin wani ya leko cikin kare fuska da suka haske masa. Wani irin wani mara mutunci ne haka wai? Diramus Bahu da Zaidu suka yi suna ma mai gadi kurari. Ɗan hararar su yayi, sannan ya fara makarkata irin dai ya tsoratan nan. Zaidu ya kai masa harbi yana zagi da faɗin, mara mutunci, kai ne za ka goya oga har cikin gidan nan kuwa? Kai ne za ka goya oga kai har cikin gidan nan? Maza zo ka duka ya hau bayan ka. Bin umarnin su yayi, cikin rawar jiki ya zo ya tsugunna. Adam ya taimaka masa ya hau bayan mai gadi. Suna ganin ya shiga cikin gidan suka koma na fef. Adam ya ja suka kauce dan masta daga can yana sanar masa su yi maza su bar wajen, suna gab da gidan. Tsiyaji na ɓaɓɓoye mai gadi ya shigo goye da masta yana nishi da ƙyar. Zube su ya ƙasa kusa da su Abba da zuwa yanzu da ƙyar suke numfashi don azabar wahala. Yaji ne ya fara fitowa da sauri a inda ya ɓoye riƙe da bindiga. Mai gadi ya ɗaga hannu sama yana makirkita da ja baya. Oga, ka rufin asiri ka sauke wannan abar. Baƙo ne gashi nan ya kuma tabbatar min kun san da zuwansa. Yaji da ke tsaye kan masta da bindiga ya ma mai gadi nuni da ya fita. Da gudu kuwa fice har yana cin tuntuɓe. Bai tsaya a gate ɗin ba. Ya waje bisa umarnin masta shi ma. Yaji da ke bin masta da kallon mamaki cikin duka tsawa ya ce, munafiki, da wannan salon ka zo kuma? To ai ka makaro, don zuwa yanzu mu babu abin da zaka kalla yance mana. Da mamaki masta ke duban AG din. AG, kar dai ka ce baka gane ni ba. Masta ɗinku ne fa. Ko dan ka gani da wannan gashin buzu-buzu, ku bani abin aski na sauke sa, na san za ku fi fahimta ta. Harbin kafarsa AG ya a fusace, masta ya saki wahalalliyar ƙara. A daidai nan su masu ardi da ke laɓe suka fito kowanne hannu da makami. Za su fara lugudarsa ya zabura gefe cikin magiya da roƙon su saurare shi. Dan sai yanzu ne ya tuna cewar su rage sun sanar masa akwai wani masta da ke basaja da shi yana aiki. Ya buɗe baki zai fara musu bayani, kawai suka ji an banko ƙofar falon da masifar ƙarfi. Har sai da suka zabura, su masta ne da suka shigo cikin gidan da sanda, tamkar kyaftawar ido suka yi masu eji zobe a cikin falon. Ya Abubakar ya daka musu tsawa akan su ajiye makaman hannunsu ko ya fasa kan mutum. Cikin rawar jiki da bin 'yan sandan da kallon mamaki, CAG suka shiga ajiye abubuwan hannunsu suna ɗaga hannaye sama na alamar saranda. Masta da ya kasance shi kaɗai a waje ya shigo falon cikin takun izzarsa da ƙasaita yana tafa hannaye. Gaba ɗayansu suka mai da hankulansu ga ƙofar don son ganin wane ne zai shigo. A wani irin zabure duk suka baya domin ganin wani masta ɗin kuma. Suka duba yaya Ismail, suka duba masta na ainihi da ke zaune shi ma yana duban su. Kafin wani a cikin su ya samu damar cewa wani abu, masta ya kai hannu bisa face ɗinsa ya zare mask ɗin da ke sa su kalle su a masta ɗin ɗan ta'adda. Sai ga fuskarsa ta ainihin Muhammad Shirin da jami'an tsaro suka sani ta bayyana. Masta ya kai zaune yana wata shaƙiyyar dariya da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya kaɗa musu yatsun hannunsa uku. "Hi guys." Ya magana da muryar masta ɗan ta'adda. Cikin sake rikicewa suka dube sa, suka dubi masta da ke zaune fuska buzu-buzu da gashin. A zafafa masta ɗan ta'adda ya nuna masta yana girgiza masa kai, kar ku yarda da wannan matsiyacin yaron, ba kowa ba ne face yaro na, shine ya ara dukkanin salo na zo muku a siffata bayan ya ɗauke ni ya ɓoye. Relax, relax oga, me na zazzari bayan ni ma da kaina zan iya faɗa. Ismail Masta ya magana cikin tsantsan rainin wayo da kai hannu saman face nashi ya shafa a hankali. "What?" Eji ya faɗa cikin rawar jiki har yana neman faɗuwa.
Haka masu Alhaji Mande wani irin aradi ne ya saukar musu bisa kawuna cikin ƙanƙanin lokaci. Abba da ke zaune da ke kwance duk yana ji da ganin komai ya saki wani marayan kuka, idanunsa akan Yaya Abakar da Masta. Masta da ke duban su yana murmushi, ya tsaye da idansa akan Eji. Haba ɗan sanda, ya da firgita haka? A tunaninka kai ne kawai ka iya mutunci da salon makirci na cin amanar ƙasa. No, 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 my dear, kawai akwai 'yan iska a saman iyawarka masu tasowa irina. Masta ya kai ƙarshen maganar a matuƙar hargitsi, yana doka hannun kujera da ƙarfi tamkar face nasu za ta yi aman wuta. Ba su kawai ba, hatta siya Abakar kallon razana suke masa, don gaba ɗaya ya juye masu tamkar bahagon zaki. Abba da gaba ɗaya siffar masa ta dawo masa irin ranar da ya illata Zinat, ya fara rawar jiki da faɗin, "Wai shine, wallahi shine, wallahi shine a AG shine ya illata min yaro na." Ina, babu ma wanda ya san yana yi, duk da kunnuwansu na sauraron sa. Ya Abakar ya fahimci idan masta ya fushi babu sauƙi, don koyaya kuke da shi sai ka ji shakkar koda kallon sa ne. Ganin masta ya ɗauka bindiga, Ya Abakar ya saurin nufosa, sai dai kafin ma ya iso har ya harba ta a kafar AG. Wata irin gigitacciyar ƙara AG ya saki da kaiwa ƙasa durƙushe. Cikin gargaɗi da waro manyan idanunsa masu tamkar zaki yake nuna AG da ɗan yatsa. "Wannan harbi ne na razana matata da ka dinga yi." Wani irin kuka AG ke yi na azaba, zufa na gama wanke jikinsa sharkaf kamar wanda ya wanka. Ya Abakar da ke dan bubbuga kafaɗar masta ɗin alamar lallashi ya ce, "Please cool down, Sirem." Komawa masta ya lafiya jikin kujera yana sakin tagwayen ajiyar zuciya a jejjere. Ji yake kamar ya harbe su baki ɗaya tun a nan ya huta kawai. Dubansa ya kai ga ɗaya a cikin yaransu na 'yan sanda, "A cire min gashin fuskar wannan." Cikin sauran ɗan sandan ya ce, "Okay sir." Yana nufar masta da zuciya ta ƙume sa. Ji yake kamar ya miƙe ya damƙi Ismail Masta ya gunduwa gunduwa da shi, don babu abin da ke masa kai kawo a rai sai irin ɗimbin ƙaunar da ya nuna masa a baya da yarda ta haƙiƙa. Ashe shi ɗin jami'in tsaro ne dama. Cike da mugunta ɗan sanda ɗaya ya kama hannayensa ya ɓanƙare shi ta baya, ya sa masa handcuff. Wani ya duka ta gabansa ya fara aske gashin fuskarsa da ke buzu-buzu. Azaba ta saka masta fara ihu, don aski ne mai kama da na ana tsigar gashin da hannu don azaba. Sauke gashin da aka gama yi ne tsaf ya bayyana ainihin fuskarsa. Tabbas yaji sun sake tabbatar da wannan shine masta ɗinsu. Suna mamakin taya aka yi basirar su ta toshe haka har suka gagarar fahimtar ba da shi suke tare ba, sai a yau da guri ya ƙure musu. Wayar masta ce ta katse musu tunani. Yana zaune har yanzu kafa ɗaya kan ɗaya tamkar wani jinin sarauta. Magana ake cikin fushi da harzuka. "Sir, a yanzu haka mun samu nasarar kama shi tare da iyayen gidansa, sai dai dalilin gaddamar da suka yi mana kowannen su ya samu harbi." Ya ɗan yi shiru alamar saurare, sai kuma ya ce, "Okay sir." Yana sauke wayar a kunnensa da idanu ya mazaratan 'yan sandan da ke tare da su magana, kamar jira suke suka shiga ɗana kunamun bindigoginsu. Rikiciya su ardi suka yi don tunaninsu kashe su masta ɗin ya ce ayi. Kafin su yi yunkurin tashi, 'yan sandan nan sun bi kafafunsu da harbi ta ko'ina. Cikin ƙanƙanin lokaci falon ya rikice da ihu. Hajiya Mama da ke asume ta kawo numfashi, don duk abin da ake ita ma ba ma ta sani ba. Yaya Bakar kuwa sarai ya ganta ita da Abba, ya nuna bai ma san da zaman su a wajen ba, don masta ya bashi dukkan bayanai Abba ya gani. Cikin abin da bai wuce mintuna 10 ba sai ga su kwance kwanwar a ƙasa suna ihu da kururuwa azabar harbin da suka sha. A daidai na 'yan sandan da IG ya sake turowa suka iso gidan tare da tawagar wasu 'yan jarida, duk da kuwa asbahi ma ta yi. Duk wanda ya kwana ya tashi a wannan ƙasa yau. Wannan ƙasa a yau an waye gari ne da babbar labarin kama masta da iyayen gidansa. Duk da kasancewarsa akwai sauran duhun asbahi, hakan bai hana anguwar cika da mutanen cikinta da jami'an tsaro ba. Haka ma 'yan jarida da ba su yarda ba a bar su a baya ba. IG da CP ma ba su zauna ba, nan suka nufo dan kes ne babba da kowa ke buri akan ganin wannan rana da za a kama masta. Kowa ba bari ya shiga gidan ba, hatta sauran jami'an tsaro. Dan masta da Yaya Abubakar sai da suka gabatar da sallah asbahin su. Sauran yaran su ma suka yi, sannan suka yarda suka buɗe masu IG ƙofa. Duk da IG ya jima da sanin su AG a cikin tawagar ta bakin masta, a yau da ya gansu sai takaicin sai sake ninkuwa da tsanar su. Ya kawo da kansa, hawaye na ciko masa idanu. Wai fa manyan mutane da ya kamata su ba mu ƙasa kariya ne a nan tare da ɗan ta'adda mai ruguza ƙasa. Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da suka yi a tsawon shekarun da suke tare da shi. Akwai irinsu da yawa kuma da ke lulluɓe da rigar mutunci suna cin dunduniyar ƙasa. Ta yaya ƙasa za ta gyaru bayan manyan cikinta su ne masu ba da gudunmawar gurɓatar yaran da ke ta'addanci? Kullum aiki suke yi, 'yan ƙasa na ganin gazawarsu da tunanin yaudara a dalilin tufkar da suke, wasu na warwarewa saboda makullan madafun Iko da ke cikin hannayensu ta ɓangarori da dama. Duk da algalabaice su AG suke saboda harbin da masta ya sa aka yi musu, hakan bai hana su jin kunyar idon su AG ba. Ga 'yan jarida da aka ba mu damar shigowa, sai ɗaukar su suke a hoto da bidiyo lokacin da ake fiddo su daga gidajen. Masta ya ba da damar saka Hajiya Mama a motar asibiti, su Abba Kam da su AG aka tarkata su zuwa police station, jami'an tsaro zagaye da su mota mota. To, masu sauraro, anan za mu dakata.